Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ok. Ba za ka iya ba? To tunda ba za ka iya ba, Saudat, bismillah ke fara.
Bismillah.
Dakata Saudat. Kar ki sake ki rantse. Me yasa za ki rantse da Alƙur'ani bayan kin san kuma kina da gaskiya? Wallahi tun da nake ban taɓa ji na tsani kaina irin na wannan ranan ba. Anti da kake min nasiha a gurin nan, ji nake tamkar na buɗe ƙasa na nitse na binne kaina saboda tsananin nadaman da na yi da kuma takaicin abin da na aikata. Dan Allah Saudat, ki haƙuri ki yafe mu. Hakika na yi babban kuskure. Na so na saki a cikin masifa, ni ma kuma na sa kaina a cikin masifa. Ban san wani irin so Allah yake mun ba da ya haɗa da mai ƙaunata kamar Umar Hashim.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi so.
Muna gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da kaje kayi gudu ba ko kuma kaje filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Najeriya.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatar sa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.
Ya Allah, na tuba, ka yafe min a bisa wannan kisan da na.
Amma me yasa? Saboda shi ɗan gaigai ne.
Kana nufin mu sa kalli ko mali?
Ku haɗa da birgi sannan ku yi hankali da manjiriya. Kada ku bari ƙayar lulu ta soke ku saboda ba a warkewa.
Ta ƙasa na ga ƙafafuwa, ta sama kuma ban ga kai ba.
Shi da karin kuwa baya kwai a sama. Idan kwansa kake nema, ba ƙasa.
Dai, ta yaya haka ya faru? Alhaji Tahir zai mana haka.
Boss, ka bar min komai a hannuna.
Kun san shagalan?
Shagala uban rawa, maso zama da kai ya juri asara.
Kai Haidar, kake wasa da hankalin bana.
Ai ni ban san shi ba.
Ya zamo sanadin tafiyar rayuka bila adadin, amma duk da ya ɗauka sai ya nemi tuba gurin mahaliccinsa. Duk a cikin shirin Gaba da Gaba.
Uwarsa za ta haifi wani. Wannan galar da kuka shiga mu kwaki, ku tsago da hannunku.
Mu da muka ji kwaki a galan, mu za mu tsamo abin mu kuma in shanye.
Sai kai.
Muna so mu faɗaɗa harƙallan mu da ku. Idan har aka samu wata matsala, to mu za ta shafa.
It's never wrong, amma yi tunanin akwai dalili.
Tabbas ya zama dole mu yi taka tsantsan akan haka.
Za mu kulla sabuwar alaka da Alhaji Tafi. Don haka ba za mu bar ya sake mana abin da ya mana a baya ba.
Kafin sannan ya kamata mu haɗu da shi. Awa ga girman ka ne, za abin da ka gan ba yi ba ka ba da umarni ba.
Na san za ku kai kai. Kafin wannan yanzu ina Hamza yake?
Na rabu da shi da safe akan Haidar ya tura shi ya kai wasu kaya.
To me ta ce?
Za ka wani sako.
Sako yana gidan gona.
Mu rasa shi wallahi. Ina son in gan su a gabana iris ya rage su faɗa. Idan kuma ni na faɗa ba,
to sai za mu samu kuɗi.
Ana nufin kidnapping kenan?
Kwarai kuwa.
To sai na aika shi.
Gaba da Gaba, wanda zai fara zuwar muku a tashar Hasken Dala TV duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.